يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ‘Yan uwa, abin da yake fuskantar mu ko muke fuskanta a wannan kwanakin shine layya a rana ta 10 ga watan Zulhijja, ko washe garin hawan Arafa. Washe garin hawan Arafa akwai ibada da Allah ya ɗora ma musulmai, ita ce layya. Layyan nan Allah ya ce a yi ta ne da dabbobi na ni'ima, su ne nau'i guda takwas. Allah ya ce samaniyata azwaj: tunkiya da rago, akuya da bunsuru, sa da saniya, raƙumi da taguwa. Wannan su ne guda takwas da ake yin layya da su. Sai dai bambancin da ke da kwai tsakanin layya da hadaya shi ne, a ɓangaren hadaya ga wanda suka je aikin haji, can yawan nama ake so. Abin da ya shafi layya, kyawu da daɗin nama ake so. Shi yasa ga wanda ya je aikin haji ya yanka raƙumi ya yi ya yanka rago. Amma ga wanda yake zaman gida bai je haji ba, ya yanka rago ya yi ya yanka saniya ko raƙumi. Mutane da dama da an san hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da ita layyan nan. Kawai zai zama tunatarwa ne game da matsala guda ɗai da ta shafi shi hukuncin wannan layyan ɗin. Shi ne, shin ya halatta mutum ya ɗauki bashi ya yi layya? Shi ne kawai tambaya. In ba haka nan ba, game da abin da ya shafi shekarun dabbobin da ake yi da irin nau'in dabbobi, da dama an san shi, ana jin su, kuma malamai suna maimaitawa a cikin karatuttuka da wa'azuzzuka. Tambayar shi ne, shin ya halatta mutum ya ɗauki bashi ya yi layya? Idan ya yi kuma, menene hukuncin layyar tashi? Akwai wanda suke gani daga cikin malamai kawai in dai a lokacin da layyar ta kama, shine mu ɗauka ga mu yanayin da muke ciki, shine dimanche ɗin da za su kama, matuƙar dai baka da halin abin da za ka yankawa, to shi kenan ta sauka daga kanka. Ma'ana yanzu ba matsayin wajibi ba ne a kanka. Saboda haka ba buƙatar sai ka ɗauki bashi. Akwai malaman da suke cewa shi ne idan misali kai ma'aikaci ne, fonctionnaire ne, abin da ya gabata na salarin wancan wata déjà ya shige, ya mutu, ana tsakiyar wata ne sai layyar ta kama. Ka san da insha Allahu dai ƙarshen wata za a biya ka.
Wannan niyya ta kai layya, suka ce to ya halatta ka ɗauki bashi ka yi layya. Wannan magana ita ce magana mafi ka ɗauki bashi, to kuma bai halatta ba ka ɗauki bashi ko layya ko ba layya ba, wanda ya shahi mai kuɗi da ruwa a ciki, kamar bashi na banki. Kamar yanzu irin wanga lokaci namu, kana ganin prêt Tabaski da sauransu, wannan shi kai tsaye haramun ne. Kana da hali, baka da hali, kai tsaye haramun ne, saboda cutarwar da take ciki shine na wannan kuɗi ruwan da zaka ƙarawa akan kuɗin da kake karɓa. Saboda haka idan da a ce ka san kana da kuɗi ko za ka samu kuɗi insha Allah cikin wannan kwanakin ko ƙarshen wata, da gwargwadon aikin da kake yi ko kasuwancin da kake yi, wannan yasa za ka samu wanda zai ramta maka kuɗi na ka sai dabba da za ka yi layya, ko kuma wanda zai saida maka ragon a matsayin bashi ka yi layya, to babu laihi sai karɓi bashi, amma ya zamanto banda kuɗi da ruwa a ciki, banda ƙari, hatta da saye ne za ka yi a bashi, kada ya zamanto a yi ciniki biyu cikin guda. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hana a cikin hadisi cewa albai'atani fil bai', ciniki biyu cikin guda shine idan kuɗi hannu ne kaza za ka bayar, amma idan sai wata ya mutu ne ko nan da kaza ne to kaza za ka bayar. Shine ciniki biyu cikin guda. Abin da ya shahi layya ne bai shahi layya ba, wannan kai tsaye yana daga cikin nau'in kasuwancin da aka haramta, domin yana bayuwa ne zuwa ga abin da ake kira riban nasi'a, riba ta jinkiri. A shari'a musulunci riba kala biyu ne, duk abin da ya biyo baya yana da alaƙa ne da ita. Ko dai a ce ribal fadlu shine riba ta fifiko, ko riban nasi'a shine riba ta jinkiri ta ɗaukar lokaci. Riba ta fifiko shine kamar yadda al'adance muka yi irin wannan, shine truck. Misali, kana da portable marque kaza, wancan yana da, ka amshi nashi ka bashi naka. Kaga dai ba marque ɗinsu guda ba, ba capacité ɗinsu guda ba. Ashe akan wannan kai tsaye kawai ka amshi nashi ya amshi naka, wannan haramun ne. Ko kuma a yi shi a dunkule, misali a ce shi portable ɗin shi, ɗauki abin da ya yi sauƙi, ko ba portable ba, dan ba abu ne wanda ni sani sosai ba, kamar moto misali, kai kana da moto Royal, shi yana da moto Kasiya, sai ka ce to za ka ba shi naka moton Royal ɗin, ya baka nashi Kasiya in ya ƙara maka jika 50. A musulunci haramun ne. Me yasa yake haramun? Shine wannan moton nashi da ka amsa Kasiya ɗin, da wani zai zo ya sace shi ko ya lalata maka shi, sai aka kama mutumin aka ce za a sa shi ramko, nawa zai biya? Dan baka san kai karan kanka nawa ya kama maka ba. To wannan shi haramun ne. Riba ta jinkiri a kaɗan kenan. Riba ta jinkiri shine wasu malamai sun tsananta sosai akan wannan, kamar Imam Malik rahimahullah. Imam Malik, Allah ya ji kanshi, shi yana ganin ma ko da wajen mai shago ka zo, ɗan lokacin da za ka ba shi kuɗi ka ce ya baka kaza, ya shiga cikin magazin ɗin shi ko cikin shagon ya dibo maka kayan, ba dai kuɗinka suna gare shi ba, letan ke kawo maka kayan, wannan riƙe kuɗin naka da ya yi haramun ne. Abin da ya yi dacewa shine ka yi mishi list ɗin abin da kake so, ya ɗauko su ya kawo ya aje gabanka, sai a yi calcul in sai ka ba shi kuɗi ka ɗauki kaya. Dan ka'idar tana cewa ne yadan biyadin mithlan bi mithlin, hannu da hannu, daidai wa daida. Akwai wanda suna yi ɗan sassabci aka haka. A taƙaice dai abin da muke cewa shine ya halatta ka karɓi bashi ka yi layya idan kana da abin da za ka biya, amma duk bashin da yake da ruwa a ciki haramun ne. Ba layya ba, ba kowace irin ibada ce ma za ka yi da shi haramun ne. Wannan shine abu na farko game da abin da ya shahi layyar. Sai hukuncin ta ita karan kanta.
Ce sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kiranta sunna saɓani abin da ake tunani shine mahi yawan lokaci ya ji sunna ana ɗaukar ta ƙaunar farilla, a ce kaza farilla ne, kaza sunna ne, yana nuhin abu ne da aka so ka yi za ka samu lada idan ka yi. A sunna ce ma'ana dai manzo Allah ya yi ya shar'anta, amma tana tashi ga mutumin da yake da hali, ba wai matsayin sunna ba ne, wajibi ne ya yi, wajibi ne ya yi. Dalili akan wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yake da halin yayi layya sai bai yi ba, to kada ya kusanci masallacinmu, kada ya zo inda muke sallah. Abin da zai sa manzo Allah ya kausasa harshe har ya ce maka kan ma ka zo masallacin, to ya nuna cewa ba sunna ba ne, wajibi ne, matuƙar dai kana da hali, matuƙar kana da hali. Matsala ta uku game da abin da ya shahi layya shine menene ake karantawa wajen yanka dabba? Na farko dai an so ka yi ka yanka kai da kanka, shine yahi. Layya ce, hadaya ce, an so kai mai yi ka yanka kai da kanka. Duk wannan ɗin bai samu ba, formil ko siga mafi sauƙi da za ka yi wajen yanka ɗin shine kamar yadda dai ka sani a musulunci, duk dabba da za a yanka za a ce bismillahi Allahu akbar. Idan kai da kanka kake yankawa, ko da cewa ka yi bayan haka nan rabbana taqabbal minni, ya wadatar. Amma akwai sigogi da aka karantar, Allahumma hadha minka walaka wa hadha anni fataqabbal minni da sauransu. Amma ko da zaka cewa rabbana taqabbal minni ya wadatar. Baka iya riƙe formil in ba haka yanda take a larabce, lokacin da kace bismillahi Allahu akbar kai yanka, ka ƙare yanka ka ce Allah ka karɓa mini ibadar da ni. Allah ya san niyyarka, zai karɓa maka. Allah ya samu dace. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah alazim li wa lakum lisa'il muslimin fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد. Sai matsala ta ƙarshe ga abin da dai har yanzu ya shahi layya ɗin, shi ma an san shi, tunatarwa ne, shine ba a sayar da wani abu da ya shahi dabbar da kai yanka. Misali, ba za ka sa idan da a ce wani ne ka ɗoka jinga ya zo ya yi maka hiɗa makamanci wannan, ba za ka sa misali fatar dabbar da kai yanka a cikin jingar da za ka ba shi ba. A za ku yi jinga ne, nawa zai maka, jika ne, jika biyu, nawa ne kuka tsaida, sai ku yi. In kana da niyya yi mishi sadakar fatar, kana yi mishi. Amma ba duk wani abin da ya shahi wannan dabba ɗin, to ba a sayar da shi, ba a sa shi cikin ciniki. Wannan abu ne wanda ya zamanto na sadaka ne. Saboda haka ko dai ka bayar da shi sadaka ga wani, ko in kai kana buƙata ka riƙe abinka. Sai abu na ƙarshe ga abin da dai da ya zo shahi layya, akwai hadisin da ya zo yana hana ma mutane Madina, musamman ma a wancan lokaci. Manzo Allah ya ce kan wanda ya riƙe naman shi na layya fiye da kwana 3. Malamai su yi bayani akan shi saboda wani yanayi ne aka shiga, an samu baƙin mutane, baƙi da suka shigo garin Madina. Shi yasa manzo Allah yake kwaɗaitarwa, idan ba ka iya ci kai kaɗai da iyalanka, sai ka yi to ka yi sadaka da shi. Amma wannan hani in ya gushe, da za a ce za ka iya riƙe ko kana buƙatar ka ajiye naman da ka yi na layya, har ma in kana so wata layya ta iske shi, ba hana ka ba. Sai dai kawai abin da ake cewa ana kwaɗaitar da kai, abu ne wanda yake ana yi ne don neman lada, me zai hana ka yi sadaka da shi kai ma ka samu ladan? Tunda dai ka yi shi ne don Allah, to menene kuma na riƙewa tsawon lokaci kana riƙe da shi? Duk yadda aka yi, wata rana dai zai ƙare, ko shekara nawa ka aje shi. To kuma Menene zai sa ka riƙe shi har wancan lokaci? In dai har kai baka da buƙatar shi, to ka bai wa waɗanda suke da buƙata shine. Sai ɗan jan hankali na ƙarshe shine, mai yawan lokaci a kowace matsala idan aka ce hukunci kaza a addini game da abu kaza, za ka ji in a cikin wa'azi ne da sauransu malamai suna cewa akwai saɓani a kai, malamai su yi saɓani. Yana da kyau a ja hankalin mutane akan menene saɓani. Ba fa ana nuhin sun zo ne sun yi reunion ba, sun taru, wanga ya ce, wanga ya ce, suka tashi suka yi baram-baram, kowa ya riƙe ra'ayin shi. A'a, wane malami ne yana gari kaza, mutanen da suke can suka tambaye shi game da wannan abu, ya gaya musu iya abun da ya sani game da wannan abu. Wane malami ne a gari kaza, mutane suka zo suka tambaye shi game da dai wannan matsalar, shi ma ya karantar da su iya abun da ya sani game da wannan matsalar. Wannan abu an rubuta shi. A yanzu kai da ka zo da ƙarshe sai ka ga abun da wane ya rubuta, abun da wane ya rubuta, sai ka ce an samu saɓani. Don haka ba wata kafa ce ake bayarwa ba ga kowa ya buɗe bakin shi har ya zamanto masoka ce ga malaman. Na ji magunguna da dama iri wannan, wani lokaci abun yana cin rai sosai. Wani za ka ji ya buɗe baki ya ce, to ai malaman ma su ne ke sa mutane confusion. Kana son ka hita daga cikin confusion? I karatu ka zama malami mana. Shikenan. Ba wanda zai sa confusion, kamar yadda za a cewa malam wani ya ce, kai ma sai a ce ka ce, tunda ba aihuwar mutu ake malami ba ko? Ƙoƙari yake ya karanta. To kana son ka hita da confusion in kai ma ka dage yadda suka yi, kai ma ka je ka ɗauko inda suke ɗaukowa. Wannan kuskure ne. Yana daga cikin aƙida ta ahli sunna. In ji Abu Ja'far Tahawi a cikin aƙida shi yake cewa malaman hadisi, malaman fiqh, ahlul khairi, mutanen alheri ne. Hubbuhum dinun, son su addini ne. Bugduhum nifaqun wa zaigun wa tughyan, ka ƙi su munafurci ne, karkata ce, ƙetare iyaka ne, zalunci ne. A'a, a kowace matsala, saboda yanzu abin da ya samu mutane shine an samu la nouvelle technologie de l'information, saboda haka kowa zai yanki abin da yake so a cikin magunguna na malamai, shi ke na yi balance. Kaga to a nan babu adalci. To kuma daga wannan abun da ya yanka ya tura shi kuma zai zamanto wani sujet ne wanda kuma na polémique. A yi ta yi a kan shi. Yanzu galibin malamai da aka sa a cikin kwanakin ga ana magana akan azumin Arafa da sauransu. Malamin ba zamna yi ba zama takanas aka yi a rijistarar shi dan dige yi magana akan azumi. Karatun shi yake yi. In ma hadisi ne, wani littafin fiqh ne yake karantarwa, magana ta zo. Amma shi wanda zai kawo rikicin, shi iya nan kawai zai yi kufe ya tura mutane. Menene malamin ya faɗa a farko, menene ya faɗa a ƙarshe, bai sani ba. Bai damu da shi ba, wanga abu ya damu da shi. Shikenan sai ya zane mutane wata confusion. Wanga ya ce kaza, wanga ya ce kaza, kamar ana bugun magungunan su ne da juna. Kamar ƙoƙari ne ake a haɗa a buga kansu su malamai. Wannan sharri ne, yana daga cikin abun da yake na sharri na irin wanga abubuwan salolin ne da muke amfani da su. Kowa daga cikinsu in dai malami ne ya karɓi sunan malami ya yi magana, ba shi za ka kallo ba, ka kalli menene ya ce bayan maganar shi. In yana da dalili ya gayi cewa Allah ya ce, annabi ya ce, ka riƙe ka saurara da kyau. Abun nan da ya ce Allah ne ya ce, da abun da ya ce annabi ne ya ce, shi za ka riƙewa, shi ne dalilin ka, ba shi malamin ba. Wanga ya halatta maka ya ce Allah ya ce annabi ya ce, riƙe Allah ya ce annabi ya ce, sai ka riƙe. Wanga ya ce ba daidai ba ne, ya ce Allah ya ce annabi ya ce, ka riƙe Allah ya ce annabi ya ce. Dan kuskuren da za ka yi mafi girma da za ka yi da na sani shine Ba ho za ka je lahira ba Allah ya ce ibada kaza ko aiki kaza dan mi da kai, ka ce saboda malam wane ya ce. Kana ganin Allah zai saurare ka? A Allah ya turo maka littafi ne, ya turo maka manzo. Allah da manzon shi su kaɗai ke da ta cewa. Saboda haka in sauraren ma kake yi, to ka mai da hankali, ba shi mai maganar ba, ba kawai maganar ba, a'a, mi ya ɗar mai magana shi da ita na cewa Allah ko annabi sun ce, to shine abin da zaka rikewa, shine zai kuɓutar da kai gobe kiyama. Da aikin da zaka yi za a tambaye ka akan shi. To kuma baka ba Allah hujjar cewa wane ne ya ce. Yana da kyau mutane su fahimci wannan, dan kana ganin kamar ana wannan zai ma buɗe dama har waɗanda suke ba fagen su ba ne za su samu damar sukan malam wani, malam wani, malam wani. Me yayi maka? Me zai hana kai ma ka yi karatun ka zan malami, a kai ma a dinga rawaito magana ka ce kai ma ka ce? In ka san ba za ka iya ba, to ja bakin ka yi shiru. Kowa daga cikin su yayi magana, kai kuma dama Allah yana magana ne da masu hankali. Kai kuma sai ka sa hankalinka na natsuwa ka riƙe kowa daga cikin su dalilin da ya ba da, wani ne ka hi gamsuwa da shi, je ka riƙe ka yi. Allah ya karɓa ma kowa. Iyakata kenan. Amma ba buɗe maka ƙofa ba na wani wanda kai magana shi ce ka ji ta gamsar da kai, sai ya zamanto shi ne za ka yabawa wancan da kake jin magana ba ta gamsar da kai ba, shi kuma ka soke shi har ka je zuwa ga muzanta shi. Wannan kuma ka buɗa ma kanka wata ƙofa ce ta fitina. Allah ya shirya da mu. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد إنك أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نسألك اللهم بأسمائك الحسنى كلها وصفاتك العلى كل خير سألكه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك بأسمائك الحسنى كلها وصفاتك العلى من كل شر استعاذ بك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا وقد عنا ديننا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.